شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. أما بعد, ‘yan uwa masu girma, ina muna sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa da hikimarsa da yardarsa ya nuna muna rana ta 8 ta wannan wata mai alfarma. Ramadan dai yana ta tafiya. Allah ya ba mu ikon dagewa da jajircewa domin mu samu namu rabo. A kamar yadda aka sani, muna nan cikin surar nan mai albarka, Suratul Muzammil, kuma a cikin tafsirin nan na malaminmu Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, wanda jiya mun tsaya ne a bayanin ayoyi da malam ya karanta mana tun daga aya ta 1 har zuwa aya ta 11, wanda shi zai ba mu dama insha Allah ta'ala mu ci gaba daga inda muka tsaya din a jiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
Allahu akbar. Idan ba a manta ba jiya, bacin Allah ya jero bayanai da umarni da yamma annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da bayanin muhimmancin ita sallah musamman ta dare, da bayanin girman Allah subhanahu wata'ala, da yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam umarni cewa kai ya riƙe kowa matsayin wanda zai tsare sa ko ya masa kariya face Allah, wanda umarni ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam, amma umarni ne zuwa gare mu, da kuma cewa ya haƙuri idan ya tsaya ya ce Allah shine kawai ya dogara gare shi, bai dogara ga kowa ba, kuma shine mai kariya gare shi, to ya haƙuri akan cutatarwa da za ta zo zuwa gare shi, kuma ya ƙaurace ma wayannan masu ƙaryatawa da abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi da shi. Sai ce amma waɗannan da nabba ni'ima da wadata suna girman kai, ka bani da su, in ji Allah. Ya ce zan jinkirta musu ɗan lokaci kaɗan. To sai Allah ya ci gaba da bayanin cewa jinkirin nan da zai musu shine zuwa ranar ƙiyama. Sai Allah ya ce lalle mu a wajenmu muna da azaba, muna da ƙuƙumma, muna da azaba da kuma wutar jahima. Wutar jahima ita ce wuta mai ƙuna, wadda babu wata azaba da za a yi ma duniya wadda ta kai wannan. Wanda ya fi kowa ni'ima a gidan duniya, in akwai shi ya fi kowa, ba wanda bai taɓa rashin lafiya ba, ko ciwon kai bai taɓa yi ba, sannan yana cikin ni'imomi iri-iri, duk abin da yake so yana da shi. To da an ɗanɗana mai garwashi guda na wutar jahima, gaba ɗaya zai manta da wani jin daɗi a gidan duniya da ya samu. Gaba ɗaya garwashi ɗaya idan ya aka ɗan laƙa mai shi ga ƙafa, kuma ko ƙafa a yatsa, kuma ko yatsa a babban yatsa, gaba ki ɗaya zai manci duk wata ni'ima da ya samu. To shine Allah ya ce wa ta'aman, sannan muna da wani abinci da mun ka tanada ga masu ƙaryatawa da ilmomin da Allah ya masu, da masu ƙaryatawa da manzanni. Ya ce muna da wani abinci wani mun ka tanada, sai ka ji daɗi ka zauna abinci na daɗi. Sai Allah ce za gussatin, shi abincin ma'abuci makara, yana makaran makoshi, ya zo ya tsaya ga makoshi, shi bai yi ƙasa ba bai yi sama ba, ya tsayi ne. Yau ko ƙaya ka tauna ta kihi ta tsaya ma ya kake ji, ta ƙayan sama ta ƙayan ƙasa. To shi wannan abinci ne wanda yake za ka sa shi ranka zai ji ba abin da ke so sai shi, dan za a ƙawata ma shi ga ranka, kana rawar jiki kana sawa sai ya zo tsakiya tsayinsa.
Kana kuwa kana taratsi, wayanda annan ba su tausanka, don umarnin Allah suke bi. Wa azaban alima, sannan bayan wannan abinci mai makara, Allah ce ko mun da azaba mai radadi, mai radadi. Kowa ya samu da ake ce mai radadi. Yau ko allura likita zai ma ya dance zai sai ya gano inda jijiyarka take, yasa ya kake ji, to radadi za ka ji fiye da wato lonke ba lonke wannan radadi da ka ji na allura. Sai Allah ce ba kuma nan gidan duniya zan yi wannan ba. Ya ce yawma tarjuful ard, ranar da ƙasa za ta yi girgiza, ƙasa za ta kasa tsaya waje guda, tana tangal tangal. Wal jibalu, su ma duwatsu da kake gani, duk girman dutsen Kwatarkwashi ko girman dutsen Uhudu ko girman dutsen Zuba, duk girman dutse da ka gani ko a wannan ranar zai girgizu, zai kama rawa. Wa kanatil jibalu kathiban mahila. Allah ce manyan duwatsu da aka wahiga suka yi za su koma da kasan tukawa da aka sheke. Za ga dutse yana sama yana yawo, yana narkewa, yana narkewa, kasa an watsa tukka ta bi iska shikenan. Wannan rana rana ta tashi hankali, Allah ya kare mu. To sai malam ya ce ai inna indana ankalan, Allah ya ce lalle mu a wurin mu akwai wata azaba shadidan, shine ankalan, azaba mai tsanani. Ja'alnahu, mun sai wannan azaba tankilan, ta zama narko, lillazi la yazalu mustamiran ala ma yughdhibu Allah, ga wannan wanda bai gushe ba yana akan abin da ake sa Allah ya hushi. Aina wa jahiman, sannan mun tana da wata wuta da ake ce ma jahima. Wannan wuta shine naran hamiya, wuta mai kuna. Shi yasa cikin suratul alqari'a Allah ya ce wa alqari'a yawma takunu aljibal wal 'inu, yawma takunu aljibal wa takunu aljibalu kal 'in al-manfush, fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, wa ma adraka ma hiya, narun hamiya, wuta ce mai tsananin kuna. To ita ce jahima kenan. Yace wa zalika limararatihi a wa ta'aman za ghussa, ya ce da wani abinci ma'abuci wato makara. Dan me yake makara, yake mace makoshi makare shi? Limararati, saboda daci ne, wa basha'ati, da muninsa, wa karahati ta'ami, da wato kyamar wari ne, wa ri'ihi, da warinsa, al-khabith al-muntin, doi gare dan da baka taba je irinsa ba. Ya yi dan masai, ya yi dan kwai dungi, amma kuma shine abincinka. Allah ya kare mu. Wa azaban alima, Allah ce da azaba mai raɗaɗi, ai muji'an mufdi'an, ga raɗaɗi ga kuma ainihin tashi hankali da tsanani. Wa zalika, wannan zai kasance ne yawma tarjuful ardu wal jibal, ranar da zuwa tsu da ainihin ƙasa za su kama girgiza, su kama yawo, min al hawl azim, saboda sun ga tashin hankali wanda ba su taɓa ganin irinsa ba. Ƙasa ta ga tashin hankalin da ba taɓa ganin irinsa ba. Shi ma su ma duwatsu sun firgice, sun tada hankalinsu, sun ban ma inda suke. Allah ce wa kanatil jibalu, duwatsu arrasiyatu summu silab, duwatsun da aka wanki ba su da huduwa ko ɗaya, ga sunan sun dundum a joje ɗaya, amma ranan ina kana kathiban mahila, sun koma matsayin wato arramal, wato kamar turda alminhal almuntar, turdar da anka sheke anka watsa. Thumma inna tubassu ba'da zalika fatakunu kathaba almathur, sannan bacci an sheke duwatsu sun koma kamar tukka, kuma sai a sheke su kasa ana sheke ainihin wato tukka ta hatsi ko wani abu mai kama da haka. Wannan shi ke nuna muna wannan rana rana ce mai tashin hankali, rana ce mai tsanani. Abun da kake gani bai yiwuwa ya motsa, sai ka gani ya yi sama yana ta shekewa, yana bin iska. Allah ya kare mu. Na'am.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
Allahu akbar. Allah ya ce ku gode ma Allah. Ya ce ga wata baiwa nan na muku, in ku yi sakaci da ita to kuka ja ma kanku. Inna, in ji Allah ya ce mu arsalna ilaikum rasula, mu aiko muku manzo, wanda wannan manzon shahidan alaikum, mai shaidu ne gare ku. Kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda muka aiko ainihin wato muka aiko ma wato fir'auna manzo, mu aiko Musa alaihi salam zuwa ga fir'auna. Fa'asa fir'aunur rasula, fir'auna ya yi girman kai, ya yi ɗagawa a bayan ƙasa, ya sa'a ma annabi Musa alaihi salam. Fa akhadnahu akhdan wabila, Mun haka Fir'auna riko, mun kai mai riko, riko mai tsanani. Bi ma'ana mun aiko manzo gare ku kamar da muka aiko ma Fir'auna. Ya Fir'auna yayi kafirce, manzo yayi dagawa, mun kai mai riko mai tsanani. Haka kuma in kun kafirce, abun nan mun kai Fir'auna shi za mu yi maku. A sai malai ya ce, yaqulu ta'ala, Allah yana cewa ihmadu rabbakum, ku gode ma ubangijinku, ala irsali hadha an-nabiy al-ummi al-arabi al-bashir an-nadhir, akan aiko muku wannan annabi wanda bai karatu bai rubutu, balarabe kuma mai bushara mai gargaɗi, ash-shahidi ala al-umma bi a'malihi, wanda zai shaidu ga al'umma baki ɗayan su akan aikin da suka yi. Washkuruhu, ku gode ma Allah, wa qum bi hadhihi ni'mati al-jalila, ku tsayu ku girmama wannan ni'ima madaukakiya da Allah ya maku. Wa iyyakum, ko alama kakku kuskura, an takfuru, kada ku kadda ku kafirce, kada ku yadda ku butulce ba ni'imar da Allah ya maku. Fata'asu rasulakum, ku sa'a manzon nan naku da na aiko baku. Fatakunu, ku kasance ka Fir'auna, ku koma kamar Fir'auna, dan shi aiko masa Musa alaihi salam ya kafirce masa. Hina arsalallahu ilaihi Musa ibn Imran, yayin da Allah ya aiko mai Musa dan Imran, fada'ahu ila Allah, annabi Musa kira Fir'auna zuwa ga Allah, wa amarahu bit tauhid, ya ce ya kai Fir'auna, ka babbauta kowa, ka bauta ma Allah, ka bacewa kai Allah ne, Allah guda ne, ba biyu ba, babu wani Allah in ba shi ba. Falam yusaddiqu, Fir'auna ya ce kai Musa, kama kanka, ni ya Allah kuma gaskiya allolin ni ababba, bai gaskanta shi ba. Bal asahu, ya sa'a ma Fir'auna, ya sa'a ma annabi Musa, fa akhadahu Allah, sai Allah ya kama Fir'auna kamu wanda aka kamu, akhdan wabilan, kamu mai tsanani wanda kai matuƙa. Saboda Fir'auna abin da ya alfahari da shi teku, ya ce shi adda iko da teku, sai wanda ya ga dama take yi. Ruwa ya ce alaysa li mulku Misra, qala ya qaumi alaysa li mulku Misra, ya ce kai jama'a ku saurara, ya ku jama'ata, shin ba ni ada mulkin ƙasar Masar ba? Wa hadhihi al-anharu, wannan ƙoramu da na baharun Nil, wannan teku na Nil yana gudana ne min tahti, bisa ga umarnina. To da Allah ya tashi kama shi, waɗannan ruwa da ya alfahari da su, ya ce shi da iko akan su, su an kasa sun ka halaka shi. Da annabi Musa alaihi salam Allah ya mai umarni cewa ya yi tafiyar dare ya bar gari, labari ya kai ga Fir'auna, aka cewa ga Musa tana jama'a ta yi za su yi tawa, ya ce to shi ke dan bari mu cin masu mu halaka su, ba mu da su je ko ina. Mutanen annabi Musa suka ce inna la mudrakun ya nabi Allah, ga Fir'auna can da giwawaki da kayan yaƙi, ba mu da komi mu, kuma ga su sun kusa cin muna. Ya ce kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, ya ce na ai ubangiji na tare da ni. Kun ga iman da yaƙini wanda ake so mu samu mu ma. Fir'auna sai Allah ya mu annabi Musa umarni cewa wannan tekun na Baharan Nil ya sa sanda ta ya bugai, ko da ya bugai fan falaka fa kana kullu firqin ka tawd al-azim, sai ko ne yanki ya zama hanyoyi, ko da hanya ta zama kamar wani falallan dutse, hanya daidai jama'a annabi Musa kowa ya bi. Fir'auna na hange ce haba, teku ya ga manya sun taho, kun ga ya tsagi ya buɗe dan mu wuce. Sai da Allah subhanahu wataala ya bari mutanen annabi Musa ga baki ɗaya sun shige, baki ɗayan su sun tahi sun kai gaba hita, shi kuma Fir'auna ya shigo. Gaba ɗaya jama'a Fir'auna da Fir'auna jama'a ta sun shige, sun shige sun kai tsakiya, mutanen Musa sun hita. Sai Allah ya ce to mu ka yanzu mu za mu magana. Ya ce ta hukuma da kake. Fir'auna na kallo ruwa na gamewa, ya juya baya ba wurin komawa, ya juya gaba ga tsakiya ba da zai yi. Sai ya ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bi bani isra'il. Sai Allah ya ce al'ana, yanzu it's too late, it's too late, shikenan. Sai Allah halakar da Fir'auna. Magana ta kare. To kun ji abin da Allah ya ma Fir'auna, kuma in kun sa'a manzon Allah abin da za a muku kenan. Shi amma kasudin kawo kissar Fir'auna a hada ta da kissar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ta fa kaifa tattaquna.
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا.
Yace fa kaifa tattaquna, ya al'amarin yake, ya za ku ji tsoro, ya ba za ku ji tsoron ba, yawman yaj'al wildana shi ba, ranar da za take sanya wato 'yan yara ƙanana su yi hurhura.
Yaro dan shekara 3 ko 4 ko 5 a kai ne ya bice da hurhura. In kafartum, dole ku ji tsoron wannan rana inda ku yi kafirci. An fahimta ko? As-sama'u munfatirun bi, ita sama wato tana tsatsagewa a wannan rana din. Kana wa'du maf'ula, wato alƙawali na Allah abu ne wanda ke abun aiwatarwa. Malata fa kaifa yahsul lakum al-fikaku wan najatu yawm al-qiyamah, ya za a yi ku samu tsira ku ranar kiyama, al-yawm al-mahil, ranar da take ranar tsoro, wanda amruhu al-azim, wanda al'amarin wannan rana al'amari ne mai girma, khataruhu alladhi yushibu al-wilda, saboda tashi hankali da firgici dan yaro ƙarami hurhura za ta bice mai ga kai. Wata zubu lahul jamadat, sannan al'izam, sannan wato duwatsu da muke gani ko abubuwa sandararru za su narke. Fatan fadiru sama, sai mu ga sama ta tsage. Watan thuru juma, taurarin da duk asama za su watsake saboda tashin hankali. To ya za ku kasance a wannan rana? Babu tsira gare ku inda ku yi kafirci. Kana wa'duhu maf'ula, alƙawarin Allah labuda min wuqu'ihi wala ha'ila duna, dole ne ya abku, kun ba mai iya kare faruwa tai. Allah ya kare mu.
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Allah ya ce inna hadhihi tazkira, lalle cikin wannan magana akwai wa'azi, ko kuma ababen da Allah ya ga muna wa'azi ne. Faman sha'a, duk wanda ya so, ittakhadha ila rabbihi sabila, ya riƙe hanya ta kware zuwa ga ubangijinsa. Kamar cewa faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wanda ya so imani, wanda ya so ya kafirce. Duk abin da kai, mana amila salihan fali nafsi wa man asa'a fa alaiha, duk abin da kai dai kanka ne kanma. In kai abin ƙwarai ba ƙara Allah da komai ba, in kai mugun aiki ba ka rage Allah da komai ba, duk dai kanka ne kanma. To shi ne ma da ce ai inna hadhihi al-mau'iza, wannan wa'azi allati naba Allahu biha, wanda Allah ya ba mu labari min ahwali yawmil qiyama, na halaye da yanayi na tashin alqiyama, wa ahwaliha, da firgicinta, tazkiratun, wa'azi ne, yatadhakkaru biha almuttaqun, ma tsoron Allah suna wa'azuwa da ita, wa yanzajir biha almu'minun, mu'minai suna razana da jin su wa'annan wa'azoza da Allah ke muna. Amma mara imani ƙara kafircewa ɗaya zai, Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce fa man sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila, duk wanda ya so ittakhadha tariqan Musa ilaihi, ya riƙe Allah, ya riƙe hanya mai kai zuwa ga Allah. Wa zalika bi ittiba'i shar'i, ya ake riƙon hanya zuwa ga Allah? A bi shari'arsa. Fa innahu qad abanahu, domin Allah ya bayyana da shari'arsa kullal bayan, dukkan bayani, wa awdahu ghayatul idah, kuma shari'a Allah bayan take, wato kai matuƙar bayyanawa. Wa fi hadha dalilun, malati a cikin wannan akwai dalili ala anna Allah ta'ala aqdara al-ibada ala af'alihim, Allah ya kaddara bayansa akan ayyukansu, wa makanahum minha, ya makana su, ya ba su dama ga aikin, la kama ya qulu al-jabariya, ba kama yadda yan bid'a jabariya ke cewa ba, inna af'alahum taqaw bi ghairi mashi'atihim. Su yan jabariya sun ce duk abin da kai ba kai kai ba, dan baka da iko akan aikinka, su a gare su. Sa'a ma aqida ta ahlus sunna, in ka je ka sha giya sun ce a'a, giyan nan da ka sha ba kai ka sha ba, Allah ya sa ka sha, baka da laifi. In ka je kai zina sai to ai kai ba kai ban, dan baka da iko akan aikin ka, zinar da kai Allah ne kawai ya sa ka je kai zina, baka da laifi akan yanzu. Wannan aqida ce batatta, aqida ce ta jabariya, Allah ya kare mu. Malaka fa inna hadha khilafun naql wal aql, wannan magana ta su ta sa'a mu hankali, ta kuma sa'a mu abin da an rubuce na nasusa na alqur'ani da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله
Na'am.
وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Allahu akbar. Wannan aya da malam ya karanta mana tana cikin ayoyi masu tsawo cikin ayoyin Alƙur'ani. Dan ka dibi Alƙur'ani za ga wannan aya ire-iren su ‘yan kaɗan ne, aya ɗaya mai tsawo, kuma aya ce wadda ta ƙunshi dukkan haruffa na Alƙur'ani baki ɗaya, tun daga alif har zuwa ya'un, babu harfin da babu cikin wannan aya. Wannan sura ta fara ne da umarta Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya yi tsayuwar dare, sai kuma ta rufe da magana tsayuwar dare din. Allah ce inna rabbaka, lalle ubangijinka ya kai Muhammad, ya alamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layl, ya san cewa kana tsaye da wato mafi kankanta daga cikin sulusin dare, nisfa wa nisfahu, ko kuma rabin dare, da ba ta ya ce nisfahu aw yanqus minhu qalila, wa thuluthahu, ko ɗaya bisa ukun dare, wa ta'ifatun min alladhina ma'ak, kuma daga cikin mu'mini akwai wasu dandazo da su ma suna bin ka akan wannan. Wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar, Allah shike kaddarawa, shike tsara, shike hukunce wato tsawon dare. Ba mai iya aka ci cewa kaza da kaza ne, Allah ɗaya zai iya akan cewa, sai dai hakwatanta. Ko awoyi da muke amfani da su duk kwatance ne, amma Allah shi san haƙiƙanin bakin dare din. Alima allan tusuhu, Allah ya san ba ku iyakance tsawon dare, fata ba alaikum, sai ya muku gafara, ya muku rahama, ya ce ku dibi gwargwadon abin da kuke iyawa. Faqra'u ma tayassara min alquran, saboda haka ku karanta abin da ya sauka gare ku a cikin dare na alqur'ani. Sallar dare ba a ce dole sai ka sauke alqur'ani ba, ko dole sai ka yi rabin alqur'ani, ko dole sai ka yi kaza, a yi gwargwadon abin da kai baka wahal da kanka ba. Alima an sai yakunu minkum marda, Allah ya ce me yasa muku wannan sauƙi? Dan yasa ana samun marasa lafiya daga cikin ku. Bai yiwa a ce baka da lafiya kuma a ce sai ka tsayar dare. Wa akharuna yadribuna fil ard, wasu kun kuma Allah ya san cewa ba zaman gida suke ba, matafiya ne. Bai yiwa kana halin tafiya a ce kuma sai ka tsayar dare. Yabtaguna min fadlillah, sun yi tafiya sun je nema wato daga fallar Allah, sun je waje neman abinci. Wa akharuna, wasu kuma daga cikin ku, yuqatiluna fi sabilillah, sun fita wajen ɗaukar kalmar Allah. Duka Allah ya rubi wannan uzurra, shi yasa ya sauƙi ga lamarin. Faqra'u ma tayassara min, saboda haka gwargwadon yadda ka samu kanka ka karanta abin da ya sauka, inji Allah. Wa aqimus sala, sai dai ku yi ƙoƙari ku tsare sallolin nan guda biyar, inji Allah, su kan wannan babu rangwame. Wa atuz zaka, ku ba da zaka. Wa aqridu Allah qardan hasana, ku ba Allah rance wanda yake rance mai kyau, shine sadaka. Wa ma tuqaddimu li anfusikum, ku sani duk waɗannan abubuwa da anka gabatar, kun gabatar da su ne kawo nan ku, kun tura ne za ku iskan masu. Tajiduhu inda Allah, za ku sami wannan abu yana ta wajen Allah aje aje, kuma ba wai irin aje taka ba, a aje ta ƙari. Domin Allah subhanahu wataala, kamar da annabi ya ga muna, yana tarbiyyar sadakar mumini. Babu wanda kai Allah ya reno. Za ka ba da naira guda ko naira 1000 ka isko trillions. Allah ya renan ma dubun nan dan ya yi kowa iya reno, ya kama renon ta har da ka iskan mai. Kaga dukiya mai yawa a ce a duk kai ne aiki alkhairi kai ne ga yana da kawai ba ce Allah to ani kaza ne ce an ne renan masu ni ne reni abun ga yana yanzu ga inda ya kai. Duk wanda ya kyauta ya yi sadaka da ikhlasi, ya yi saboda Allah, kakkare ni abin da ka bayar. An fahimta ko? Kuma ba ana nuna Allah ba ka kana da biliyan kaza ka kawo naira 10 ka ba ka ce ai ba an cika kare. A'a, Allah ya sa abin da a gare ka. Wani ya ba naira 1000 saboda Allah, wani ya ba da 1 biliyan, to wani mai dubun nan bisa ga abin da wancan tahi, saboda shi san da ya ba naira 1000 kila 2000 ɗaya gare, bai da banki, bai da gida, 2000 nan su ɗaya ne iya ba da raba biyu, ba da rabi. Shi ko kada ya ba da 1 biliyan, kila biliyan 100 kaza gare, ko ba tiriliyan kaza gare. Kaga ba a haɗa ta da wannan dushi. Yasa nan sassan ce na ga dinari guda yana tsera da dinari dubbai.
Kuma dinari nan guda yana ƙoƙarin tsere mu wancan dubbai ɗin. Ko fahimta ko? Gudan nan biyu ɗaya gare ya ba da guda, shi kuma wancan mai dubbai su nan da yawa ya ɗan ɗebo ya bayar. Saboda ka abin da ake so gare ka, kaji an ce ayi sadaka ko ayi wani aiki na alkhairi, kada ka dibi a'a su alhaji wani aka ne, a'a har da kai. Kai ɗin nan da ka ba da kaɗan kaɗan nan da ka baya ko, to da duk ire-iren ka sun baya sai sun yi na wancan mai yawan. Ina fata mun fahimta. Da taro ake cin nasara, fa inna yadallahi ma'al jama'a. Duk sanin yanzu cikin masallacin nan mun taru, mafi yawa waɗanda ke cikin masallaci ba a cewa duk mawadata ne, mawadatan kaɗan ne. To amma waɗanda adda ba su da ɗin, kowa gare ne ce ni yanzu ni zo masallaci saboda ci gaba masallacin nan na ɗaukan maraina sai na ba da wato naira 200. Na ɗaukan maraina tun da Ramadana zai kama har ya ƙare, kullum ni je za a je 200. To ka zo ga abin da za a tarawa. Yanzu irin masallacin Juma'a, a zo sallar Juma'a ga dubban mutane da ke haɗuwa, kowa gare ne ya ɗaukan mare ne 200 zai bawa don ci gaban addinin Musulunci. Ka zo haka abin da za a tarawa sai ya yi ƙarfin abin da wancan mai tiriliyan kaza zai bayarwa. To amma mafi yawa duk sanda aka yi magana sadaka sai mu ta diba ba da mu ba, ne da ke nika samu in ci, ni da hannu baka hannu akwai shi, ba ni ake nufi ba, wallahi da kai ana nufi. In ka nufi Allah, wannan kaɗan da aka baka ka bayat an ɗibi nafsi kana kwatar wani abin ya zama tsira gare ka gobe kiyama, wallahi Allah zai karɓar ma. Saboda Allah ya san ƙarfin hali ne ka yi shi ka bayar wat, ya san yadda ka daure ka bayat, shi ko zai ga tausanka, zai sa wani abu ya zama kariya gare ka gobe kiyama. Saboda ka bai tsoron Allah mu gyara. To shine Allah ya ce duk abin da ka bayat na alkhairi ko ka gabatar ne zaka iskan mai, zaka same shi wurin Allah, kuma huwa khairan, zaka samu shine alkhairi wa a'zama ajra, za a girmama ladan wannan abin da ka bayar. Sai Allah ya ce wastaghfirullah, ku nemi gafara Ubangiji, inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai kuma jin kai. To sai malai ya ce mana zakarallahu fi awwal hadhihi sura, Allah ya ambata muna a farkon ita wannan sura annahu amara rasulahu bi qiyamil layl, shi Allah ya umarci annabinsa da tsayuwar dare, wa thuluthaihi, ko kuma wato 1 bisa 3 dare, ko 2 bisa 3, na'am 2 bisa 3, aw thuluthahu, ko 1 bisa 3. Wal aslu, abinda asali, anna ummatahu uswatu lahu fil ahkam, al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, in an ce annabi to ba shi aka nuhi ba, al'umma ce aka nuhi, saboda an ce wajibi ne gare mai koyi da shi, da an ce yi da yayi to dole ku yi. An fahimta ko? Da an ce da yayi shi kenan. Ya faru haka ga sulhul Hudaybiyya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya yi mawalki, mawalki annaba kuma gaskiya ne cewa ya buɗe garin Makka. Sai annabi ya fito da shi da sahabbai ne baki ɗaya, ya ɗibi wata waga cikin sahabbai za a je a yi umra. Dan Allah ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq la tadkhulunna al masjid al harama in sha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirin la takhafun. An fahimta ko? Annabi shikenan ya shirya tawaga cewa shikenan ga wahayi ya zo a yi ta kawai. Ko da aka je sai ga uzuri ya gitta, sai kafirai suka aiko cewa ba su yadda ba annabi ya shiga garin Makka yanzu, sai dai baɗi. Annabi da ƙarshe ya samu natsuwa bisa ga wahayi na Allah subhanahu wata'ala na cewa ya karɓi wannan sulhu ɗin. Annabi ya je ya ce masa bai to shikenan shi yanzu ya walwala umra ce, kowa ya walwale, amma bai shirya ihrami ne ba. Sai kowa kama kallon annabi. Mata ta yi Allah ƙara mata yadda, uwan muminai, ta ja shi gehe ta ce ya Rasulullah, baka ɗebe ihramin ka ba, ka ɗebe ba, kai aka ce ai koyi da kai, ka faɗi ga baki amma ba a gani a aikace ba, ɗebe ha gani in kowa bai ɗebe ba. Sannan annabi sallallahu alaihi sai karɓi shawarar mata ta, sai kwance ihrami. Ko da ya to sai aka bai ihrami, sai kowa shi ka kwance nashi. Kun ga cewa a shahid ga wannan magana annabi uswa ne, abin koyi ne. To da an ce yayi to kowa ma yi zai yi. Shi yasa Allah ya umarce cewa ya tsayar daren, yayi kaza rabin dare ko 1 bisa 3 ko 2 bisa 3, duk dai wanda yayi. To shi ne ma ya ce an san cewa abin da asali al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam abin koyi ne ga annabi cikin hukunce hukunce, duk abin da annabi ya za su yi. Wa zakara fi hadha al-mawdi' annahu imtathala dhalika huwa wa ta'ifatun ma'ahu min al-mu'minin. Anan sai aka amma cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da abin da Allah umarce sa da shi da wasu mu'minai. Walamma kana tahrirul waqti al-ma'mur, Yayin da zan wato tantance lokacin da aka yi umarni na dare din, bihi mashaqqatun ala nas, cewa akwai wahala ka gane rabin dare, ka iya gane ga daidai inda an rabi, ko ga daidai 1/3, ko ga daidai 2/3, ba za ka iya wannan ba. Akhbar annahu sahala alaihim bi dhalika ghayat at-tashil, sai Allah ya ba da labarin cewa ya sauke ma al'umma a cikin tantance rabin dare ko 1/3 dare ko bisa ukun dare. Fa qala, sai Allah ya ce wallahu yuqaddiru al-laila wan nahar, Allah shi ya san gwargwado na dare da rana, da abin da ke shuɗewa a cikin su da abin da ke wanzuwa a cikin su. Saboda haka ku iya kai yanku, ba sai kun tsaya kun ta zauna kun tuna wancan lokacin babu agogo, babu wani cewa a gano yanzu awa kaza, ba a san awa ba a wannan lokacin. Sai Allah ya ce ya ba abu cikin sauƙi. Sai ya ce alima allan toso, Allah ya ce ya san cewa lan ta'rifu miqdarahu min ghairi ziyatin wala naqas, ba za ku iya iyakance gwargwadon dare ba na rabi ko 1/3 ko bisa uku ba tare da ƙari ko ragi ba. Lakin likawni zalika yasir intibahan wa ina'an wa za'ida, saboda tsare wannan zai ja hankalinku ga ibadan ma, ku koma ku ta wahala, mutum ya zauna kila yayi kaza, kowa ya dubara zai, to Allah ya ɗauke muku wannan. Fataba alaikum, sai Allah ya sauƙa muku, ay fa khaffafa ankum, Allah ya muku sauƙi, wa amarakum bima tayassara alaikum, sai umarce ku da abin da ya sauƙa gare ku na dare din, sawa'un zada alal miqdari aw naqas, ya ƙara daga rabin dare ne ko ya ƙara daga 1/3 dare ne ko ya ƙara daga 2/3 dare, duk wanda kun kai Allah ya sauƙe muku kuma ya karɓa. Faqra'u ma tayassara min alquran, Allah ya ce ku karanta abin da ya sauƙa gare ku na alqur'ani, ay min ma ta'rifuna, na abin da kuka sani daga cikin alqur'ani, wala yashqu alaikum, bai zama wahala gare ku ba. Ba dole sai ka sauke bakara baki ɗaya ba, ka shiga Ali Imran, ka shiga Nisa'i, a gurgurdan abin da ya sauƙi gare ka. Hadisi ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba wuce raka'a 11 ba ga sallah ta dare, bai taba wuce raka'a 11 ba. Wata riwaya ta zo cewa raka'a 13, sai malamai suka bayan cewa 13 ɗin nan, a riwaya ta zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ya fara sallar dare yana wasu raka'o'i guda biyu masu sauƙi, raka'atani khafifatani, to su ne an kaɗa da 11 din. An fahimta ko? Sai dai aka ce la tas'al an husnihinna wa tulihinna, su raka'o'in nan guda 11 kakka tsaya ka tambayi kyawun raka'o'in nan, kakka tambayi tsawon raka'o'in nan, kada ka yi naka bici bici 11 ka ce nawa da annabi yayi. A'a, annabi tsaya kai natsu. Abdullahi dan Abbas ya ce wata ran na bi annabi sallallahu alaihi wasallam sallah, ya ce sai da so yi mugun abu dan sai ni kamar in sallami, ya kabarta sallar dare, ni kuma ina cikin yaran gida ne, ni ma sai ni a Allah ni bi shi. Annabi ya ɗauko bakara ya kama, yana ta yi, yana ta yi, ina ta to kila in ya kai zo kaza ya tsaya. Kuma sallar ta annabi ba irin tamu bace, gudan wato shi nake nufi, karatun ba irin namu ba ne. Annabi ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya tsaya ya dan huta, sai ya ce arrahmanir rahim, ya kuma tsaya ya huta. Fatiha ma ka kai ƙarshen da sai an daɗe, to bale bakara guda guda annabi ke yi, ko wani harafi a bashi haƙinsa, dan shi an ka saukan mawahayin. Annabi sai da ya gama bakara, Abdullahi dan Abbas ya ce sai na je ce kila to ina ganin duka zai, sai je ya ɗauki alif lam mim Ali Imran kenan, ya kama kuma sai da soke Ali Imran raka'a guda, ya gama ya shiga Nisa'i, sai da kai cikin Nisa'i sannan ya duka. Ya ce raka'an nan biyu sai ni kamar in katse, eh mugun abu ne daure da kyaddai na samu aka gama raka'a biyu ta hiyata. To kun ga an ce yana raka'a 11 irin waɗannan, kuma shi an gafarta mai abin da ya gabata da ma abin da zai yi in har zai yi ɗin, kuma yaka irin wannan sallah. Kai hatta kai mata ce Aisha radiyallahu anha uwan muminai ta ce ya Rasulullah, don me kaka falda kanka ka kama sallah har kawon ka kumbure, kuma ga alhali an gafarta ma abin da ya gabata da abin da attahi. Sai ce to da an gafarta ma afala akunu abdan shakura, ba zan ba mai godiya ba, wannan godiya ce nake ba Allah. To kun ga ina amfani da wannan dama in kira mutane mu yi tsoron Allah. Watan Ramadana wata ne mai kima, wata ne mai daraja, wata ne mai matsayi, wata ne wanda Allah ya tattara uwaye na ibadodi a cikinsa. Wata ne wanda sai mai rabo. Bara mun yi Ramadana, wallahi akwai dubbai wanda ba su nan, ba su tsammanin ba za su kawo wannan Ramadana ba. Kai sai Allah ya ma luɗufi, Yamma baiwa, yamma falla ka kawo Ramadana. Ga ka cikin Ramadana, kuma Ramadana nan yana wucewa kamar kyautawa ido. Yau ga mu 8 ga watan Ramadan. Ga mu 8 ga watan Ramadan, ba mai tabbacin da shi za a kai ƙarshe. To Allah ya baka dama. Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba farin cikin da suke kamar farin cikin su suke Ramadan. Saboda Allah ya baka wani dama, wata wato baiwa ce Allah subhanahu wataala ya ma na ganin kanka cikin Ramadan. To amma abun bakin ciki, abun takaici, Allah ya ma wannan ni'ima, ya ma wannan baiwa, ka koma bida kana ƙirga kana lalabe ina aka sallama da hammata ne, ina za a maza aka kaɓe dan gudun ne ka a ce baka yi sallan ba, ko ita dan ka a ce baka yi ba ne, ina kaka ina za a maza maza a gama ka koma ka ci gaba harkokinka na duniya. Duniya da ba ta da tabbas. Maimakon ga dama ce Allah baka, ya baka lafiya, zan samu sai na yi bida ina ake ma rabe sauke rabin Qur'ani ta yin sallah. Babu wannan. Ha mutum ma na faɗin cewa ina ne ake sallah ma, wato wurin ba daɗewa, inda ake daɗewa za ka ce ka ina wannan sallah ina naka yanta, ai sai suwa ne wannan. Wato kai ka yadda ka zama rabkanan ne, amma da wata dukiya ce ake bawa baka da ka ce sai suwa ne. Wallahi ladar da Allah zai baka ta komi na duniya, wallahi ba za ka gane haka ba sai ka iska ma Allah. Saboda mu gode ma Allah. Cikin godiya da za mu yi ma Allah, mai irin godiyar da annabi yayi, godiya ta aikace annabi yayi, godiyar da za mu yi ma Allah, mu gode mai, mu bauta masa a cikin wannan wata. Duk wani dangi na alkhairi da ake faɗa, kai ƙoƙari hakan ka a ciki. Ibada ce ta sadaka kana ciki, ibada ce ta sada zumunta kana ciki, ibada ce ta uwaye biyayya kana ciki, ibada ce ta sakin huska da nuna alkhairai kana ciki, ibada ce ta sallah kana ciki. Ramadana ko da ka tara maka abubuwa bonus ba ne ba su da iyaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ramadanu ila Ramadan mukaffiratun lima bainahun. Ramadana zuwa Ramadana yana goge duk abin da a tsakani. Kai ƙoƙari kai aikin da kayan wani Ramadana ya zo ko to duk ka kankar abin da a tafi. Allah subhanahu wataala ya sa mu gane. To shine ya ce wato fa kana al-musalli wa li hadha kana al-musalli ma'muran bis sala. Yace saboda wannan ne zan mai sallah an umurce shi, kana al-musalli bil layl, mai sallah da dare an umurce shi da sallah ma dama nashidan, muddin yana cikin karsashi, yana cikin nishadi. Fa idza fatara, idan ya samu gajiya, ya yi sallah ya gaji, au kasala ko ji bai iya yi dai, wani abu ya gita mai kasala ta kama shi, auna asa ko yana cikin sallah ya ji an gaje ka ji, falyastari, ba dole ba da ya huta. Wannan shi ma shi yasa ake so ikhlasi ko ce irin ibada. Kada ya zan tahajjudi kai ne, kaza kai ne, ka kai kana jin bacci, kana jin kaza, ka a ce ka kasa, to babu lada. Addinin musulunci sauƙi gare. Annabi ya ce inna hadha ad-din yusrun wa la yushadda ad-din ahadun illa ghalabahu. Addinin musulunci abu ne mai sauƙi, duk wanda ya tsananta sai ya rinjaye shi. Matsayinka na dan adam, ka zo sallah kana an gaje, ka ji baka iya, suka ce assalamu alaikum, ka je ka kwancin ka. Allah ya gani kuma zai baka lada. Saboda ba ikon ka ba ne, abin da ya karhin ikon ka ne. Dan annawmu sultan, bacci sarki ne. Ka ji ya zo ko baka iya ko to ta kwancin ka, za a baka lada wanda ya sallah din. Tun ba da gangan kai ba, abin da abba aso kai kwancin ka za ya zo ka kiyan sallah, to wannan kana iya samun zubi wajen Allah subhanahu wataala. Liyati salata bi tuma'anina, kuma mutum ya je ya huta dan ya zo masalla da natsuwa wa raha da hutu. Thumma zakara ba'd al-asbab al-munasiba lit-takhfif, sai Allah ya ambaci wasu dalilai waɗanda ke zama dalili su yi munasaba dan sauƙi. Fa qala, Allah ya ce alima an sayakunu minkum marda, Allah ce na sauƙaƙa muku saboda na san cikin ku ana iya samun mara lahiya, marasa lafiya, ya shiqu alaihim salata nisfil layli, a ce su yi sallar dare bacin ga halin wahalar tafiya, kuma su yi sallar rabin dare, aw tsayi ko biyu sa ukun dare, aw thuluth sa uku ɗaya bisa ukun dare, ba za su iya ba. Falyasil falyusalli almaridu ma yasulu alaihi, wanda ya zama mara lafiya ne, ba matafi ba, mara lafiya, ya yi sallah abin da ya sauƙaƙa gare shi, abin da ya sauƙaƙa gare shi ya sallace sa kawai. Wala yakunu aidan ma'muran bis salati qa'ima, ko ba a ce mara lafiya ba cewa sai ya tsayu da daddare ya yi sallah, inda mashaqqati zalika, sanda wannan ke masa wahala, ga rashin lafiya ga juwa yana gani ya ce tun an ce ai sallah tsaye sai yayi, ba a umurce sa da wannan ba. Ballan shaqqat alaihi salatu nafila falahu tarkuha, kai ma sallar gaba ɗaya ta nafila bai da lafiya bai iya ta, ya samu ya batta. Walau ajru ma kana ya'malu sahiha, za a rubuta mai ladar san da yake da lafiya yana yi, ko yanzu bai da lafiya ko lada tana nan, Allah zai rubuta mai yayi ta. An fahimci wannan ko? Kun ga iyakar sauƙi a nan na addini.
Allah ce wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. Kuma na san cewa wasu daga cikin ku, anna minkum musafirin, akwai waɗanda tafiya suke yi, yusafiruna littijara, suna tafiya ne don neman wato abin da sun kaci su kama iyalin sun kasuwanci, liyastaghnu anil khalqi, dan su wadatu ga roƙon jama'a, wa yatakaffafu anhu, su kame kawunan su ga roƙo. Ay fal musafiru haluhu tunasibu takhfifa, yanayi na marar lafiya matafiyi yanayinsa ya ba da sauƙi, ya yi munasaba ga Allah ya sauƙaƙa masa. Wali hadha khaffafa anhu, khufifa anhu fi salati al-fard, saboda wannan ma ba ma sallar farilla ba, ba sallar nafila ba, har ta farilla an sauƙaƙa masa cewa ya raka'a biyu. Fa ubiha lahu jam'u salatayn, kai amma sauƙaƙa masa ya hada salloli guda biyu fi waqtin wahid, a lokaci guda. Wa qasru salatin ruba'iyya, an sauƙaƙe ma matafiyi sallah ma ta farilla mai raka'a huɗu ya mai da ta raka'a biyu. Kun ga to baje ta nafila, saboda ka an sauƙaƙa ma wanda ke halin tafiya. Wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah faqra'u ma tayassara min. Sai Allah ya ambaci sauƙi guda biyu, sauƙi na ainihin rashin lafiya, sauƙi na tafiya. Sai ya ce takhfifan lisahih almuqim, dan sauƙawa ga wanda azza na gida wanda yake kuma lafiya lau, yura'i fihi nashatu min ghairi an yukallafa alayhi, wanda shi ma wanda an lafiya lau yana zaune gida amma bai da nishaɗin yin sallar, ko kuma bacci ya zo masa, shi ma an sauƙa masa, min ghairi an yukallafa alaihi tahrirul waqti, kuma an sauƙa masa ba sai ya shi wanda an lafiya lau yana da nishadi ba a tilasta cewa sai ya iyakace lokaci kaza ba, an mai sauƙi duk sanda ya tashi cikin dare din bai iya iyakace lokaci ba zai ya gane ba zai taharrar salat al-fadila, ya kirdadi lokacin yin sallah wadda take madaukakiya, wa ya thuluthul layl, shi ɗaya bisa ukun dare, ba'da nisfi al-awwal, bayan rabin dare na farko, wa takhfifan lil marid wal musafir, kuma da sauƙa da anka ga mara lafiya da matafi, sawa'un kana safaru lit tijara, da tafiyar nan tashi ta kasance ta kasuwanci ce, aw li ibadatin min jihad, ta ibada ko ta ibada ce kamar jihadi aw hajji ko aikin hajji aw ghairi ko waninsa. Fa innahu aidan yura'i ma la yukallifuhu, ana lura da abinda wato ba aza masa ba. Falillahi alhamdu wal minna, falillahi alhamdu wath thana, ya ce yabo da godiya sun tabbata ga Allah akan wannan sauƙi. Haythu lam yaj'al alaina fi din min haraj, yayin da bai sanya mana wahala ga addini ba. Kun ga wannan duk iyaka sauƙi kenan. Da an ce dole sai an sallar dare, da wani kuka ɗaya zai azawa, saboda bai iya yin ta, saboda shi lokacin hutawa ce ne, saboda ya gama wahala da rana, wannan lokacin na hutu ne, to an ce dole sai ya kaga shi kenan ya gama wahala da abinci, kuma dare ya an ce sai ya tsayu, kaga sai hitina. Amma sai Allah ya muna sauƙi. Na'am, ayi haƙuri mai iya ƙarshe. Yace bal sahala shar'ahu wa ra'a ahwal ibadi, Allah ya sauƙaƙa masa shari'a, ya kula da halayen bayansa, wa masalih addinihim, da maslahohin addininsu, wa abdanihim, da jikinsu, wa duniyahum, da addininsu. Thumma amara al-ibada ibada bi ibadataini, sai Allah ya umarci bayi da ibada guda biyu, kuma su ne ummul ibadat, su ne uwayen ibadodi, wa imaduha, su ne ginshiƙan ibadodi. Wani ibadodi? Iqamatus sala, tsaye da sallah, allati la yastaqimu ad-din illa biha, addinin ka bai tsayuwa sai da sallah. Wa ita'iz zakka, sannan da ibada zakka, allati hiya burhanul iman, wanda ita ba da zakka hujja ce ta imani. Wa biha tahsul muwasatu lil fuqara wal masakin, kuma da ba da zakka za a samu ɗebe kewa tsakanin wato fakirai da miskinai, ba hujjar takaicin masu arziki, saboda suna yan masu kayan su, amma in ba a ba da su to za ga akwai matsala. An fahimta ko? Wa faqala, sai Allah ce wa aqimus sala, ay bi arkana, ku tsaya da sallah da rukunanta, wa hududiha, da haddodanta, wa shuruɗiha, da sharuɗanta, wa jami'u mukammalatiha, da duk abun da yake, wa jami'i mukammalatiha, duk abun da yake wanda yake da shi ake sallah ke kammaluwa. Wa aqridu Allah qardan hasana, Allah ce ku ba Allah rance, rance mai kyau, ay khalis liwajhi Allah, wani rance ne an mai kyau wanda an kai don Allah, bi niyyatin sadiqa, da niyya ta gaskiya, babu riya a cikin ta. Wa tathbutu minan nafsi, wa tathabbutu minan nafsi, da rai ya natsu, wa mali ɗibin, da kuma dukiya ta ƙwarai. Wa yadkhulu fi hadha, ya ce wannan wato abin da ke shiga a cikin sa as-sadaqatul wajiba, zakka, sadaqa ta wajibi, wal mustahabba, da sadaqa da zaka yi ta nafila. Thumma hatha ala umil khairi wa af'ali, sai Allah kuma ya ƙara kwadaitawa akan aikata ayyuka na alkhairi ga mamu. Faqala, ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum, Ku sani duk abin da kuka gabata ga kawunan ku min khairin, na alkhairi, tajiduhu inda Allah wa khairun wa a'zama ajra, za ku same shi wajen Allah, kuma shine alkhairi, kuma shine lada mafi girma. Alhasanatu bi ashri amsalha, in ka aiki ɗaya na ƙwarai, Allah zai lunka ma shi zuwa 10, ila 700 dhifin, kai har zuwa lunki 700, ila adhafin kathira, har zuwa lunkin da bai da iyaka. Turka shi. Wal yu'lam, ya ce ma ya ce a sani, anna mithqala dharra fi hadhihi ad-dar min alkhairi wal birr fi hadhihi ad-dunya madatu alkhair, anna mithqala dharratin fi hadhihi ad-dunya min alkhair yuqabilu adhaf adhaf ad-dunya. Aikata gwargwadon ƙwayar zarra na alkhairi, abin da ke kama da shi lullunkawa lullunkawa nan duniya, wa ma alaiha fi dar na'imul muqim, da abun da za a tandan ma a gidan ni'ima gobe kiyama, gidan zama, gidan dawama, min lazzat, na kayan daɗi, wa shahawat, da abubuwa na sha'awa. Wa anna alkhaira wal birra fi hadhihi dunya ma alkhair wal birra fi dar alqarar. Aikata alkhairi a nan gidan duniya ko da yan da'a a nan gidan duniya, to shine ainihin tsaba alkhairi da da'a a gidan tabbata. Bi ma'ana, duk abin da kai nan, to shi zaka samu can. In ka alkhairin, shi zaka samu gobe kiyama. In ka sharri nan, shi zaka samu. Duk abin da kai, shi zaka gani. Allah ya kare mu. Yace wa badruhu wa asluhu wa asasu, shine wato asalin tsaba na alkhairi a gobe kiyama da asalin sa, tushen sa. Fawa asafahu ala awqatin madat fil ghafalat, ya ce ya bakin cikin mutum akan lokutan da ya bari sun ka wuce yana cikin rafkana. Wa wa hasrata, ya bakin cikin mutum ala azmanin, akan wasu zamunna, naqadat fi tuqdat fi ghairi al-a'mal as-salihat, wanda an ka ainihin aiwatar ba ga ayyuka na gari ba, an gabatar da ayyuka ba cikin wato alkhairi ba, kuma sun riga sun wuce. Wa waghawtha fi qulubin lam yu'athir fiha wa'dhu bari'iha, ya ce ya ce ton zukatan da aka gabatar da wa'azuka ba su yi tasiri ga zukatan ba. Walam yanja fiha tashwiqun, wato ba su haihuwar da shauƙi ba, man huwa arhamu biha min nafsiha, shauƙin wa wanda ya fi tausayin ran akan rai din. Allah ya fi tausayin rai bisa ga ita rayuwa din. Falaka Allahumma alhamd, mala ce Allah muna gode maka. Wa ilaykal mushtaka, kuma zuwa gare ka ne muka kai kuka. Wa bikal mustaghath, kuma kai muke neman cetonka. Wala hawla wala quwwata illa bik, ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara, kuma ba mu da ƙarfi sai gare ka ya Allah. Wastaghfirullah, ya ce ku nemi gafara Allah, inna Allah ghafurur rahim. Mala ce wa fil amr bil istighfari, yawan umarni da cewa a nemi istighfarin Allah, a nemi gafara Allah, ba'ad al hathi ala af'ali ta'a, bayan an umarni akan aikata ayyuka na da'a, wal khair al khairi, fa'idatun kabira. Mala ce akwai wata fa'ida babba. Wa zalika, wannan fa'ida ko, anna al abda la yakhlu min at taqsir, duk da kai aiki na ƙwarai sai an samu dan wani tasgaro, an samu wani tawaya ko wani rangwame. Fima umira bihi, a cikin umarnin da an kai ma, in ma Allah ya fa'alu aslan, ko dai zama baka yi aikin ba, aw yaf'alu ala wajhin naqis, ko zan ka tawaye wani abu cikin aiki din. Fa amara bi tawqi'i dhalik, bi tarqi'i dhalika bil istighfar. To ya zaka ka ɗauka darajar aikin ya gyara abin da kai na tasgaro ko kin yi din, to ka ta neman istighfarin Allah. Fa innal abda yadhnibu ana al-layli wan nahar, domin shi bawa kullun yana zunubi dare da rana. Famata lam yataghammadu Allah bi rahmatihi wa maghfiratihi fa innahu halik. Duk ko yanzu Allah bai lulluɓe shi da rahama ce ba da gafara ce, to wallahi suna ne halakakki. Allah raba mu da halaka. Wannan shine ƙarshen tafsirin ita wannan sura da malai muna bayani. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon neman gafararsa. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mana zunuban mu, ya yafe mana abin da muka faɗa daidai, Allah shi ainihin wato ba mu ladaci, wanda muka kuskure Allah shi yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.